Akwai labari a birnin Paris ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci, a yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo daga sassa daban-daban dangane da makomar fitaccen ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ta PSG. Kamar yadda muka sani dai, ƙungiyar ta PSG ce kaɗai take da tayin kontragi akan teburi wa Lionel Messi don ganin ya sabunta kontraginsa a wannan ƙungiya. Amma halin yanzu, a cewar wasu bayanai daga sassa daban-daban, ɗan wasa Lionel Messi ba shi da aniyar sabunta kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG don ci gaba da kasancewa wannan ƙungiya. Tuni muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad, abokiyar hamayyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr wanda Cristiano Ronaldo ke takawa leda, ta yi tayin albashin kuɗi da ya kai mai euro miliyan 400 a kowane shekara wa Lionel Messi don ganin ya dangana ƙungiyar ya sanya mata riga. Amma a cewar rahotanni, Messi ya yi watsi da wannan tayin kontragi. A cewar bayanai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ma dai ta yi kwanton ɓauna a daidai wannan lokaci, inda take ci gaba da bibiyar lamarin don ganin cewa ita ma ta shigo ta yi nata tayin don ta ɗauki.